Al'ummar Jamus na zaɓen sabuwar gwamnati a yau Lahadi. Birtaniya ta ƙara sanyawa Rasha sabon takunkumi saboda yaƙin Ukraine. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da jinkirta sakin Falasɗinawan da ke hannunsu. A safiyar Lahadin nan aka buɗe rumfunan zaɓe a nan Jamus, ƙasa mafi yawan al'umma da ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, da ke fama da kuma bayan tattalin arziki. Haɗi da matsin lamba kan dokokin shigar baƙin haure da kuma komar Ukraine da alaƙa da Turai da Amurka. Jamus ita ce ƙasa ta biyu mafi tallafa Ukraine da makamai don kare kanta daga yaƙi da Rasha, inda mutane sama da miliyan 59 suka cancanci kaɗa ƙuri'a daga cikin mutane miliyan 84 na ƙasar, waɗanda za su zaɓi 'yan majalisa 630 wato Bundestag. Zaɓen na zuwa ne watanni 7 kafin ainihin lokacinsa, sakamakon rushewar gwamnatin haɗaka ƙarƙashin jagorancin Olaf Scholz a cikin watan Nuwamban bara bayan fama da rikicin cikin gida. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a da masana suka tattara ta nuna cewa ɗan takarar haɗakar jam'iyyar CSU CDU Friedrich Merz ne ke kan gaba wajen samun farin jinin a ƙasar, yayin da jam'iyyar AfD mai ra'ayin riƙau da tsananin kyamar baƙi ke ƙara samun tagomashi. Birtaniya ta sanar da wani sabon takunkumi ga Rasha a daidai lokacin da ake cika shekaru 3 cif da mamayar da Rasha ta fara yi wa Ukraine, a wani mataki na ƙara daƙile mata hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce zai sanar da sabon takunkumin a nan gaba, kuma za su ci gaba da aiki haɗin gwiwa da Amurka da kuma sauran ƙawayensu na Turai don cimma maslahar dakatar da yaƙin, amma fa tilas ne a sanya Ukraine cikin tattaunawar. Ya ƙara da cewa Birtaniya za ta ci gaba da baiwa Ukraine agajin fam biliyan 3 a duk shekara domin kare kanta daga Rasha a fagen yaƙi, kuma a shirye ƙasarsa take ta aiki da sojojinta don aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar idan har akwai buƙatar hakan. A gefe guda kuma Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 20 da Ukraine ta kai mata hari da su a yankunan ta guda shida alhadin nan. Masu aikin agaji a ƙasar India sun dukufa wajen aikin ceto injiniyoyi takwas da ƙasa ta binne a wani rami jiya Asabar, lokacin da suke aikin gina hanyar samar da ruwan noman rani a kudancin ƙasar. Sanarwar da hukumomin jihar Telangana suka wallafa a shafinsu na X ta ce lamarin ya faru ne sakamakon bulbulowar ruwa da ya rinka yi, inda ya janyo rubtawar ramin ya kuma danne ma'aikata takwas, sai dai waɗanda suke gefensa sun tsira. Ko a cikin shekarar 2023 sai da aka samu irin wannan hatsari a India wanda ya ritsa da ma'aikata 41, amma an samu nasarar kuɓutar da su bayan shafe tsawon kwanaki 17 a ƙarƙashin ƙasa. Labaran duniya kuke saurara daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da jinkirta sakin Falasɗinawa da ƙasarsa ke riƙe da su a tsarin musayar fursunonin tsagaita wuta da yaƙin Gaza wanda suka cimma da Hamas, har sai Hamas ɗin ta daina bikin gabatarwa da take wa Isra'ilawan da take saki da ke zama ƙasƙantarwa a gare su. Tun a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata aka fara musayar fursunonin, inda ya zuwa yanzu Hamas ta sako mutane 25 da ta yi garkuwa da su, waɗanda take gabatar da su a gaban manema labarai tare da tilasta musu ɗagawa al'ummar Gaza hannu. A jiya Asabar Hamas ta sako Isra'ilawa shida a musaya ta bakwai, amma Isra'ila ta ƙi sako Falasɗinawa 600 kamar yadda aka tsara, lamarin da ya sanya Hamas ɗin zargin Isra'ila da kare ka'idar yarjejeniyar da suka cimma. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon mai samun goyon bayan Iran za ta gudanar da jana'izar jagoranta Hassan Nasrallah yau Lahadi, watanni 5 bayan da harin Isra'ila ya hana kashi a birnin Beirut. Dubban magoya bayan ƙungiyar ne za su halarci gagarumin taron daga ƙasashen Iraki da Yemen da Iran, wanda za a gudanar a filin wasa na Kamil Kamun mai ɗaukar mutane 50,000 da ke kusa da filin jirgin saman Beirut. Hassan Nasrallah ya shugabanci ƙungiyar Hezbollah mai aƙidar Shi'a tun daga shekarar 1992 zuwa lokacin mutuwarsa a ranar 27 ga watan Satumban bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan, kuma kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar mu a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai. Jama'a saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran za ji cewar batun tattalin arziki zai taka muhimmiyar rawa a zaɓen 'yan majalisar dokoki na Jamus da ke gudana a yau. Ana ci gaba da mayar da martani ga matakan da gwamnatin shugaba Donald Trump ta ɗauka na soke dukkanin shirin na ba da tallafi ga mutanen da ke zaune a Amurka ba bisa izini ba. Gwamnati a ƙasar Ghana ta yi ƙarin albashi da kaso 10 cikin 100. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da nan Jamus. Nan gaba a yau ne al'umma ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki, wanda a kansa za a samu sabon shugaban gwamnati. A kan wannan zaɓe dai ana ganin cewa batun tattalin arziki zai kasance babban batu wanda zai ɗauki hankali. Washin Jamus ta tabaka wani kuskure ne a tsarin kasuwancinta? Ina batun samun makamashi da take buƙata da kuma gasar da ke tsakaninta da ƙasa kamar China da kuma batun haraji akan kayayyakin da take fitarwa. Muntaka Ahiwa na ɗauke da rahoto.
Bangarori da dama sun yi ikirari cikin watannin baya-bayan nan cewa tsarin kasuwanci na ƙasar Jamus zai iya fuskantar nakasu, inda musamman suke dogaro da samun koma baya a fannoninta na masana'antu. A baya dai ƙasar ta Jamus na matuƙar dogaro ne kan ƙere-ƙeren kimiyya da take samarwa, wato dai ingantattun kayayyakin da take fitarwa zuwa ƙasashen duniya, waɗanda saukin makamashi da take samu daga Rasha ke taimakawa samun hakan. Yayin kuma da harkokin zaɓe na wannan karin suka yi zafi, daga cikin manyan batutuwa da suka kankane yaƙin neman zaɓe akwai batun shige da fice ko ma batun bakin haure, haɗi da batu na kasancewar tattalin arzikin ƙasar cikin yanayi na masassara cikin shekaru biyun da suka gabata. Ga alama dai ɗan takarar da ake wa ganin wanda zai kai labari a zaɓen nan yau Lahadi, Friedrich Merz na jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya wato CDU na da jan aiki a gabansa. Ko a makon jiya ma kamfanin kera motoci na Jamus wato Porsche ya ba da sanarwar sallamar ma'aikata 900,000, kamar yadda wani kamfanin kera kayan kyale-kyale wato Rosenthal shi ma ya sanar da cewa zai rufe harkokinsa a ƙarshen baɗi. Baki ɗaya ma dai tun bayan bullar annobar corona a shekarun da suka gabata a duniya, Jamus ta rasa kusan rubu'i ɗaya na guraben ayyuka a kamfanonin ƙasar, a cewar jaridar Financial Times ta ƙasar Amurka. Wani babban tarnaƙi ga tattalin arzikin ƙasar ta Jamus a wannan zamani to shine barazanar da take fuskanta daga ƙasar China, ƙasar da harkokin arzikinta ke ci gaba fiye da yadda ake zato. A farkon wannan karnin China ta ƙara ƙarfi ta fuskar fitar da kayayyakin latironi da sauran kayan amfani na gidaje game da nau'uka daban-daban na sutura. Kafin yanzu ita kanta China babbar kasuwa ce ta kayayyaki da Jamus ke sarrafawa. A halin ma da ake ciki, ita China tana kera motoci da sauran wasu na'urorin zamani da ke gogayya da kusan ƙirar Jamus. Da haka ne ma Sinawa suka aminta da kayayyakin da ake kerawa a cikin ƙasarsu matuƙa. To sai dai masana na cewa duk da halin tattalin arzikin da ƙasar Jamus ke fuskanta, musamman barazanar da ke gaban ƙasar a nan gaba, lokaci dai bai ƙure mata ba domin tana iya sake lale ta hanyar ba da fifiko ga fannin ilimi da sauya fasalin tsarin gina sabuwar taswira ta tada komadar arzikinta, gami da ba da ƙarfi wajen ɗaukar matakai akan sauyin yanayi da ma a ɓangaren ta na tsaro. Akwai ma shawarin da masu ilimin tattalin arzikin ke bayarwa na ta iya faɗaɗa hanyoyin samun makamashinta wanda ake da muhimmanci a gare ta. A ɓangaren taimakawa ƙanana da matsakaitan masana'antu, kanan Jamus ɗin na buƙatar sake inganta tsarin kasuwanci musamman na cikin gida sama da yawaita kallon abin da ke iya shigo mata ta hanyoyin da ta saba a baya, abin da ke zame mata ƙarfin kafa a tsarin tafiya ta wannan zamani.
Rahoton Muntaka Ahiwa kenan. Da sannan a hankali ƙasar Turkiyya na ƙara samun karɓuwa a cikin ƙasashen yankin Sahel, wanda takan sayarwa da makamai. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya duba mana irin cinikin makaman da Turkiyya take yi da ƙasashen yankin Sahel har ma da Najeriya, ga kuma rahotonsa.
Jirage da ke tuƙa kansu da kansu da kamfanin ƙasar Turkiya suka ƙera na ƙara mamaye ɗaukacin sararin samaniyar ƙasashen Sahel ɗin. Kama da ƙoƙari na kare iyaka zuwa yaƙar ƙungiyoyin ta'addan da ke cikin yankin dai.
Jiragen Turkiyyar na ƙara zama ƙawaye na gaba walau a tarayyar Najeriya ko kuma ƙasar Nijar da malaguwa na dama na ƙasashen da ke ta ƙoƙarin neman hanyar tunkarar matsalar rashin tsaro. Nijar ɗin dai alga misali ta sayi jiragen Bayraktar na ƙasar Turkiyya na dala Amurka kusan miliyan 80 a cikin watan Oktoban bara. A yan kuma da tarayyar Najeriya ta ɓad dala miliyan 43 a ƙuri na mallaki na jiragen. Batu na sauƙi na farashi ko bayan kawai da kai cikin batun shari'in kare haƙƙi dai na ɗauka ta hankalin ƙasashen zuwa ƙasar Turkiyya a cikin ƙawancen na tsaro. To sai dai kuma ko bayan sauƙin, a tunanin Manufura Girke da ke bin diddigin batun tsaro a yankin Sahel, addini na da tasiri a ƙoƙarin Turkiyya na maye gurbi na ƙasashe irin na Faransa.
Galibi ƙasashen da ke yankin Sahel za ka ga suna bin addinin Musulunci ne. To tana amfani da wannan, kuma ita ma ƙasar tana ikirari na daula ce ta Musulunci. Sannan Turkiyya Allah hore musu suma da suna da fasaha. In ka kalla galibi yanzu waɗannan drones ko kuma jirage marasa matuƙin nan da ake amfani da su suna fitowa ne daga ƙasar Turkiyya. Ma'ana sun ci gaba kenan a harkar technology da kuma waɗannan bindigogi. Shi yasa waɗannan ƙasashen suka fi mai da hankalinsu zuwa ƙasar Turkiyya domin su samu sassauci maimakon takunkumai da ake ba su in za a siyan musu da makamai ko kuma waɗannan harkoki na technology ɗin. Kamar yadda China da ba ta a nahiyar Afirka ta shigo ta mamaye wasu ƙasashe da yawa, ita ma Turkiyyan ta fara haka. Musamman waɗannan ƙasashen yanzu yadda suke faɗa da iyayen gidansu. A dole su samu makwafin, to kuma ga Turkiyya an samu.
Koma ya zuwa ina ƙasar Turkiyyan ke shiri ta kai ƙoƙari na maye gurbin na Faransa ko bayan fasaha ta zamani, Turkiyya na kuma da jibge sojoji cikin ƙasashen Sahel ɗin yanzu. Ko a makon jiya dai Ankarar ta sanar da niyyar kafa wasu sansanonin sojojinta guda uku can a ƙasar Chadi. Kuma a cikin watan Disamban bara ma dai rahotanni sun ce Turkiyyar ta tura soja na haya zuwa ƙasar Nijar da nufin tunkarar ƙungiyoyin ta'addar da ke adaba arewacin ƙasar. Dr. Umar Ardo masani ne bisa tarihin soja, kuma ya ce rawar Turkiyya cikin batun tsaron yankin Sahel na buɗe damar zaɓe ga ƙasashen da a baya suka kasa samun dama ta mallakin makaman yaƙi daga hannu na ƙasashe na yammaci na duniya.
Su ƙasashen Afirka suna da zaɓi, za su iya su zaɓa inda za su sayi makami, yadda suke so su sayi makami, sannan kuma za su iya samun rangwame, wato cost na makamai. Inda maimakon Faransa su ce wannan makaminsu haka kaza yake, kuma babu inda za ka je ka same shi da rangwame, to shigan Turkey yana nuna kan cewa za su iya samun shi da rangwame.
Akasin jiragen Tucano na Amurka da kan kai gomman miliyoyin daloli dai, jirgin Bayraktar da ke tuƙa kansa da kansa na mallakin Turkiyyan kan kama ne daga dalar Amurka miliyan 2 zuwa miliyan 5 kacal. Sannan kuma yana taka rawa wajen biyan buƙata ta hari bisa ƙungiyoyin ta'addan da ke cin karensu har gashinsu a yankin. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya, ƙungiyoyin kare muhalli a yankin arewa maso gabashi sun fara tofa albarkacin bakinsu bayan da gwamnatin jihar Yobe ta ayyana wasu ƙananan hukumomi guda uku a matsayin waɗanda ba a yin ba haya a fili, inda ake samun ƙaruwar tsafta da kuma alkinta muhalli. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani.
Matsalar yin bahaya a fili ta jima tana ciwa hukumomi da ma masu kare muhalli tuwo a ƙwarya, inda ake ɗaukar mataki na ganin an magance ta tsakanin al'umma domin tabbatar da tsaftar muhalli da magance yaɗuwar cutuka. Bisa wannan ne gwamnatin jihar Yobe ta ce ta samu nasarar magance matsalar yin bahaya a fili a ƙananan hukumomi uku daga cikin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Ƙananan hukumomin da jihar Yoben ta ayyana cewa an magance wannan matsala sun haɗa da Macina da Bade da Fune, kuma an samu nasarar hakan ne ta hanyar faɗakarwa. Wannan mataki ya faranta wa masu rajin kare muhalli, inda suka nemi sauran jihohin ƙasar su kwaikwayi matakin domin samar da muhalli mai tsafta wanda kuma zai tabbatar da lafiyar al'umma. Malama Badiya Sani wata mai gwagwarmayar kare muhalli ce a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
Dama wannan matsala ta jima tana damun al'umma. Mu kuma mun kwashe lokaci muna fafutukar mu ga an magance ta. To wannan mataki na gwamnatin jihar Yobe ya zo akan gaba. An magance wannan matsalar a ƙananan hukumomi uku na jihar. Muna fata sauran jihohi ma za su yi ƙoƙari haka nan da lokaci kaɗan a kawo ƙarshen matsalar yin bahaya a fili.
Shi ma barista Abdullahi Muhammad Inuwa ya ce matakin magance matsalar yin bahaya a fili abun ayaba ne.
Lallai wannan abu da ya faru a jihar Yobe, waɗansu ƙananan hukumomi da suka ɗau matsaya aka gamsar da mutane cewa a bar yin bayan gari a fili, wani babban ci gaba ne. Yin bayan gari a waje haka yana taimakawa wajen watsa cututtuka.
wanda zai tafi guri mai yawa, mai nisa, kuma ya shafi lafiyar jama'a.
Yayin da ake bayyana fargabar kasa ɗorewar nasarar magance matsalar, masu rajin kare muhalli kamar Ibrahim Yunusa na ba da shawara kan nasarar da aka samu na yaƙi da yin bahaya a fili za ta ɗore.
Yawanci masu ƙananan ƙarfi ya fi shafa da kuma mutanen karkara. Idan gwamnati za ta samar da isassun gidaje wa mutane, za su iya su magance matsalar bahaya a bayan gari. Kuma za a iya magance wannan abun ta hanyar wayar da kan mutanen karkaran. An wayar da kansu, za su iya a magance wannan abun.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Yobe ta ce babban burinta shine nan da shekara ta 2030 sauran ƙananan hukumomi 14 na jihar ma za su kasance waɗanda ba a yin ba haya a fili. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Gwamnati a ƙasar Ghana ta yi ƙarin albashi da kaso 10 cikin 100, wanda dokar za ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris. Masu lura da al'amura na ganin wannan ɗan ƙari na albashi da aka samu zai ɗan taimaka wajen inganta rayuwar ma'aikata ta yau da kullum. Daga Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da wannan rahoton.
Kwamitin neman sauyi na ƙasa, wanda ya ƙunshi ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago, sun amince da biyan ƙarin kashi 10 na albashin ma'aikatan ne bayan da shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya halarci teburin zaman da kansa kuma ya cimma nasarar tsayar da yarjejeniya na kaso 10, saɓanin shekarar 2024 inda suka samu kusan ƙarin kaso 25.
We all knew the economy was in crisis.
Ya ce duk mun san cewa tattalin arzikinmu ya tagayyara, amma dai abubuwan da na gano a yanzu na nuni an tafiyar da tattalin arzikin a bisa son zuciya, domin Ghana a yanzu na kamanceceniya da wani wuri ne da aka aikata babban laifi, domin yadda gwamnati za ta yi sakaci irin wannan ba zan iya fahimta ba, amma gaskiyar ta bayyana a idonmu kuma zaɓinmu kalilan ne.
Some of the things I'm discovering myself, I mean, it's been a criminal handling of our economy. And Ghana is a crime scene, actually, because how a government can be so reckless, I cannot understand. But what is the reality? And our options are very few.
Ya kuma ci gaba da jaddada wajibcin rage kashe kuɗaɗen gwamnati har ma da kasafin kuɗi idan ya kama, ta yadda kowa zai wadatu idan lamura sun daidaita.
So I just appeal to you that let's tamper our demands for this year.
Ya ce ina mai roƙon dukkanmu mu takaita bukatunmu a wannan shekarar har idan lamura sun daidaita, sai mu saka matakan rage hawan farashi, alabashin tsadar rayuwa ta rage.
And once we get our we've set good targets to bring inflation down so that everything will come down. We've said that road work payment of this one, so that we use this year as a year of correction.
Kuma muna shawarar kafa kwamitin albashi na musamman mai zaman kansa da zai rinka miƙa shawarwari tun daga fadar shugaban ƙasa, amma wannan shekarar ta zamo ta gyarar da idan mun cimma nasara, watakila a lokacin koda kaso 35 za ku nemi ƙari, ni ma zan goyi ra'ayinku da nima albashina zai ƙaru.
And then after we've corrected, we'll see how the economy continues to go. Once the economy moves in the direction that we are all hoping for, we all have an independent emolument committee. Maybe if you suggest 35%, I'll support you because it will affect my pay too.
Ga dukkan alamu dai an tsaida wannan yarjejeniyar a wani yanayi da akan kwatanta da cewa a rashin tuwo akan ci wake a kwanta, sakamakon babu ɗayan mambobin ƙungiyoyin kwadagon da ya yi tsokaci bayan tashi zaman. Sai dai ministan kwadago, ayyuka da ma'aikatu a Ghana, Dr. Rashid Pelpuo, ya bayyana bisa dalilan da aka tsayar da ƙarin mafi ƙarancin albashin.
In determining the 2025 minimum
Ya ce wajen ƙayyade mafi ƙarancin albashin na shekarar 2025, kwamitin neman sauyi na ƙasa ya yi la'akari da ƙalubalen tattalin arziki da ake fuskanta a halin yanzu, tsadar rayuwa, gamsuwar kasuwanci da kuma buƙatun samun manyan ayyuka.
wage of attaining.